Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alaman kararrawa ta yadda za ku dinga samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Kashi na biyu na bayanin octopus da kuma nau'ukansu. Octopus na da nau'i fiye da 250, amma kaɗan daga cikin nau'ukan octopus sun haɗa da Atlantic Pygmy Octopus, Giant Pacific Octopus, wanda shine mafi girma a cikinsu, wanda nauyin shi ya kai kusan pound 33, Amphioctopus marginatus, Mimic Octopus, Abdopus ocellatus, Common Octopus da dai sauransu. Matayen octopus dai sun fi mazajen su girma, shi yasa mazajen na iya mutuwa bayan saduwa da matayensu. Matayen kuma na mutuwa ne bayan sun zubar da kwayayensu. Kwayayen nasu na ɗaukan fiye da sati 8 kafin su kyankyashe kansu. Saboda hana wa kanta sukuni da abinci wajen ta ga ta zubar da kwayayen nata, ya sa wasu gaban jikinta na rikicewa har ta kashe kanta. Ya za a yi gaban jikinta su kashe kanta? Oh, na manta ban faɗa muku ba. Octopus na da ƙwaƙwalwa guda tara, ɗaya a goshin idonta da kuma sauran a kowane gaɓɓai na hannunta. Ma'ana, kowane hannu na iya yin aiki a karan kansa. Don haka ne yasa hannayen nata ba sa bata wuya wajen ganin ta yi gudu a cikin ruwa. Shi yasa ko bayan ta mutu da awa 1, hannayen nata na iya motsi har ma su bawa bakin abinci. Octopus na da wani tawadan da take fesawa da take ganin zai gigita abin da take tunanin yana da haɗari ga rayuwanta. Sannan wannan tawadan guba ne ga duk wani halitta, mutum da ma ita karan kanta octopus. Wannan tawadan da mahaɗin majina ne, wato mucus, da kuma sinadarin melanin. Melanin dai wani sinadari ne da ake samu a fata, sassan gani da kuma gashi. Yana ɗauke da wani sinadarin mai suna tyrosinase wanda ke iya cutar da sassan gani, ji da kuma ƙamshi. Wannan tawadan nata na iya toshe sassan numfashin kifi da kuma na mutane. Octopus da yana ɗaya daga cikin manyan dabbobin da suke da fasahar sajewa. Ku biyo ni a kashi na uku don jin ƙarin bayani akan fasahar sajewan da suke da shi da kuma sauran fasahohi.
Kar ku manta ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi share. Ga masu tambayoyi, mu haɗu da ku a comment dialogue.